Littafin Hajiyar Ruwa kashi na 26. Nan ko Faruk ya ci gaba da kallon Mami. Gaba ɗaya ta tafi da imaninsa saboda Mami yarinya ce ɗanya shatab, ɗan kimanin shekara 18 zuwa 19. Yarinyar Allah ya bata albarkacin Fulani, wato breast ɗinta kenan, ko in ce nonuwanta ga sunan tantsa-tantsa. Dama kuma ta saka wani ɗan ƙaramin riga ne da kuma wani ɗan ƙaramin wando. Ita a ɗaukanta daga ita sai mahaifiyarta ne a cikin gidan ɗin, babu kowa. Shi sa ta yi wannan shigan ɗin. Shi ko Faruk gaba ɗaya sai binta yake da kallo, ita kuma ranta a ɓace tana ta mishi tsawa akan cewa lallai lallai ya fita mata a ɗaki, ba ta son ganinsa saboda bata san shi ba. Sannan kuma shi ba muharraminta ba ne, me zai sa ya zo ya dinga ganin tsiraicinta? Shi baya, ita ba ta son Allah ka fita. Shi ko gaba ɗaya kasa magana ma ya yi. Ta zo ta same shi dab da shi tana ce masa, don Allah malam ka fita, ba na son ganin ka. Shi kuma gaba ɗaya sai wani shu'umin murmushi yake yi mata. Ya juya kamar zai fita. Sai dai mai tuna ne ya dawo ya ce, don Allah, don Allah ‘yan mata ki bari in kalle ki mana. Kawai kallon ki zan yi ba abin da zan yi miki. Ta ce dama na ce za ka min wani abu ne, kawai ba na son ganin ka ne, da Allah ka fita. Ya ce kin ga ni fa a gidan nan ina da matsayi, ba wai kawai na zo ba ne shaka tafi, kin gane? Ina da matsayi a gidan nan sosai, saboda haka ba na son kina gaya min irin abin da kike gaya min ɗin nan. Ni ba wai mutum ba ne haka kawai, kin gane ko? Ya kamata ki fahimci matsayina a gidan nan. Ta ce koma menene, tunda dai kai ba ɗan hajiya ba ne, kuma kai ba ƙanin hajiya ba ne, kuma kai ba ƙanin Alhaji ba ne, saboda haka ka bar gidan nan. Ka fita min a ɗakina, ba na son ganin ka. Shi ko Faruk ƙara matsowa ya yi kusa da Mami. Mami ta ƙara ja da baya, ya ƙara matsowa kusa da ita, sai da ya kai ta har ƙarshen bangon ɗakin kafin nan ta tsaya, babu wani hanyar da kuma za ta ƙara ja da baya. Nan ko ta fara ɓaɓɓata rai tana wani ciccije baki. Shi ko Faruk ƙara matsowa ya ci gaba da yi, yana da faman lashe bakinsa kamar wanda kura ta yi kallon nama ta yi kwana 2 a ɗaki bata ci ba. Nan ko ita ta ci gaba da ɓaɓɓata nan da shi kuma ƙara farin ciki yake ji saboda ya samu ɗanyen nama, ɗanya shatab, ko in ce kayan aiki ɗanya shatab. Ai ko bata yi aune ba sai ji ta yi Faruk ya jawo ta jikinsa ya matse ta suna tsaye, ya matse ta a wannan faffaɗan ƙirjin nashi. Ita ko ba abin da take illa mutsu-mutsun ƙwace kanta, ka sake ni, ka sake ni, ba na so, ba na so. Tana ta faman tutture shi amma ina, ya riƙe ta gamgam saboda kun san ƙarfi ba zai zo ɗaya ba. Shi ko Faruk ƙara matse ta yi a jikinsa yana ta shan ƙanshin jikin Mami. Ita kuma Mami babu da take illa ture shi, ba na so ka sake ni, amma ina, ba abin da ya sauya sai ma ƙara matse ta da yake a jikinsa. Ai ko nan ba ta yi aune ba sai ji ta yi ya cika mata bakinsa da nata, wato ya haɗe bakinsu kenan waje ɗaya. Nan ko ya ci gaba da kissing na bakinta tana ba na so. Tana da faman tutture shi amma ina, shi ko ƙara tsotson bakinta yake mai zaƙin nan. Yana da faman ƙara tsotson bakinta kuma yana rungume da ita. Ta yi yin duniyan nan ta yi ihu ko ta ture su amma ina, ta kasa saboda yadda ya mata wani kyakkyawan riƙo. Faruk jarumi ne na gaske, shi ko ba a fagen caskale ba ko a fagen ƙarfi ne akwai ƙarfi gaskiya babu laifi. Nan ko ya yi amfani da daman da ya samu ya ci gaba da romancing ɗin Mami. Ita kuma Mami har ga Allah ba ta so saboda ta da faman bubbuge shi, ka sake ni, ka sake ni, ka sake ni. Nan ko Faruk ya ɗauki hannunsa mai tarin albarka ya ci gaba da yawo da shi a bayan Mami. Yana yawo da ita, yana yawo da shi a bayan Mami. Ita kuma Mami gaba ɗaya ji take tana ji take wani abu sabo ko wani abu baƙo yana da faman yawo a jikinta. Ita har ga Allah. Ita har ga Allah ba ta son abin da wannan gaye yake mata, amma shi kuma sai ƙara zaƙewa yake yi, yana ta faman yawo da hannunsa a wannan bayan nata mai laushin gaske kamar garin rogo.
Nan ko gaba ɗaya ta ji abubuwa suna ta sauya mata. Ta yi yin duniyar nan ta ture shi, amma ina, ta kasa. Haka jikinta ya mutu ya ɗauke ta caɓas. Babu inda ya dire ta sai kan wannan gadon nata. A nan ya kwantar da ita. Nan ko Faruk ya ci gaba da tsotson bakin Mami. Mami da tana da faman tuntura shi, har ga Allah ita bata son abin da yake mata. Amma shi gaba ɗaya ya kasa fahimtar abin da take nufi. Nan ko Faruk ya yi nasarar saka hannunsa a cikin ɗan ƙaramin rigar nononta. Ya ci gaba da shafa dukiyar fulaninta, tana ta faman tunture shi, "Ba na so, ba na so, ka bari." Shi ko gaba ɗaya ƙara ma manne take a jikinsa. Faruk ya yi nasarar sa hannunsa a rigan Mami. Haka ko ya ji dukiyar fulaninta nan tantsa-tantsa masu laushin gaske. Haka ya ci gaba da shafa su tun a cikin riga, hannunsa yake shashafa su gaba ɗaya. Wani daɗi yake ji yana ta ziyararsa. Ita ko har ga Allah har yanzu ita bata yarda da wannan abun da yake mata nan ba. Shi yasa ma asali gaba ɗaya take ta faman tunture shi, ba ta son abin da yake mata nan. Tana ƙasa yana sama. Amma sai wani wasa yake da jikinta. Ita ko ba ta son abin da yake mata nan gaba ɗaya. Ta rasa yadda za ta yi da shi. Ta samu damar ihu, amma ta yi tunanin cewa idan ta yi ihu ba asirinta ne zai tono, sannan kuma maganar nan zai fita. Za a gane cewa tana mu'amala da wani ɗa namiji wanda ba muharraminta ba, sannan kuma ba mijinta ba. Hakan ne ya sa ta yi wani tunani ta yin ihun da ta samu damar yi. Tana da faman tunture shi akan ita ba ta so. Nan ko Faruk ya ɗaga ta, sai wani faman lallashe baki yake, ya ce, "Haba 'yan mata, me a ciki ne da Allah? Haba dan Allah, me a ciki dan mun ɗan ji daɗin mu ɗan lokaci kaɗan? Me a ciki?" Ita ko ta ce, "Kada ka ƙara zuwa kusa da ni, ba na so. In ƙara zuwa kusa da ni kuma zan buga maka wani abu." Ya ce, "Iye, ai ko dan zo, sai dai ki buga mini. In kin buga mini kin ga shikenan, in na mutu a ɗakin nan kin ga shikenan, ba wanda zai ce ya kashe ni in ba ke ba. Ke da a kama a kulle ko kuma a rataye saboda kin yi kisan kai." Nan ko ya ƙara takowa gaba da ta ce, "Ka bari, ka bari, ka bari, ba na so, ka bari." Tana cikin ka bari, ka bari nan ina. Ai ko kamar wani kuran ƙarfe ya yi tsalle kawai ya diro a gabanta. Ya ƙara ɗaukan ta caɓas sai kan gado ya ƙara dire ta. Nan ko ta ture shi ta tashi ta je bayan gado. Nan ko ya hayo gadon ɗin ya zo ya ƙure ta a tsakanin gini da gado. Nan ko ya ƙara sa bakinsa a cikin nata ya ci gaba da mammatsa ta. Yana da faman tsotson bakinta, ita ko ba wanda take illa ba na so, ba na so, ka bari, ɗan iska kawai. Shi ko Faruk abun ma burge shi yake, haka ya ci gaba da manna ta da jikin bango yana ta faman kakkama ta. Yana da faman
romancing ɗinta. A haka dai ya ƙara ɗaukan ta sai kan gado ya dire ta. Nan ko ya fara ƙoƙarin raba ta da kayan jikinta. Daman kayan ba wani kayan kirki ba ne. Sai da ya cire mata kayanta gaba ɗaya daga ita sai ita, Mami kenan a zahiri. Nan ko ya ci gaba da mata tafiyan tsutsa a kan cibiyarta, ita ko tana ta tutture shi, ba na so, ba na so. Shi ma ko Faruk cire kayan jikinsa ya gaba ɗaya, daga shi sai sandan girmansa. Tana ta faman zillo saboda ta kalli abinci, abincin kuma ta ƙi tsayawa a ci abincin ɗin yadda ya kamata.
Nan fa Mami gaba ɗaya abin duniya sun taru sun yi mata yawa. Wai wannan kan mutumin wani iri ne, kuma daga ina yake, waye shi? Abin da kenan take ta faman tambaya kenan a cikin zuciyarta kuma babu amsa. Shi ko Faruk ƙara manna ta ya ƙara, ya ƙara manno ta da jikinsa. Gashi jikinsu duka babu kaya, hakan ne ya ƙara ba shi daman jin daɗin Mami sosai a cikin jikinsa. Gaskiya abin da yake tuna ransa shine in dai ya samu yarinyar nan ya ci gaba da buge ta, ya ci gaba da danna mata wutsiya yadda ya kamata, ba ƙaramin daɗi zai ji ba saboda yarinyar ya fahimci cewa tana da ni'ima sosai kamar na uwarta. Haka dai ya ci gaba da mammanna jikinsa a jikin Mami, ya ci gaba da faman romancing ɗinta, haka ko hannun shi ya fara sawa a kan cibiyarta. Yana ta faman yawo da shi, ita ko in ban da banƙare banƙare ba abin da take. Gashi dai Mami tana jin daɗin abin da Faruk yake mata, amma kuma ba ta so. Dan ba ta so ɗin ya fi yawa, shi yasa har yanzu ba ta fara bashi martanin abin da yake mata ba.
Haka ta ci gaba da bubbuge sa akan ba ta so. Shi ko Faruk duba da haka da ya ci gaba da kama mata dukiyan fulaninta mai laushin gasken nan. Ya ci gaba da matsa mata dukiyan fulaninta yana matsewa wani laushi a hannunsa gaba ɗaya sai wani miƙa yake yi. Ita ma ko miƙan ta fara yi a lokacin da ya fara miƙan nasa. Nan ko da ya kalla kalan miƙan da take ya ce, "Iye 'yan mata, kin fara shigowa layi kenan." Amma duk da haka fa bakinta bai mutu ba akan ita fa ba ta so ne. Shi kuma gani yake kamar ta fara shiga hanya ne, hakan ya ƙara ba shi ƙaimin ci gaba da faman mammatse ta yadda ya kamata. Ita ko har ga Allah a ranta kan ba ta ji tana son abin da yake mata, amma kuma a baɗini tana jin wani daɗi a ranta, amma dai kawai ya rabu da ita, wannan shine abin da ya fi mata a cikin ranta. Shi ko Faruk ba abin da yake so kawai shi damuwarsa kawai shine a ce ya shiga Mami, ya shige ta yadda ya kamata, damuwarsa kenan. Nan fa ya ɗauko sandan girmansa wato zalmalolonsa kenan, ya yi ƙoƙarin saka mata a ƙasanta. Nan ko ta haɗa cinyoyinta waje ɗaya ta manne. Ya yi bugun duniyar nan akan ya ɓamɓare cinyoyinta, damuwarsa ya shige ta. Ita ko gaba ɗaya ta ƙi yarda ya shige ta. Haka ya ci gaba da faman ɓamɓare ta, ta ƙi. Ya yi bugun duniyar nan ya ɓamɓare ta ya ƙi, sai dai in zai sa ƙarfinsa gaba ɗaya. Hakan ma ya yi yunƙurin hakan ɗin, amma ina, ta ƙi ya shige ta. Haka dai Faruk ba dan ya so ba, ba dan kuma baya so ba. Haka ya haƙura, ba kuma ya haƙura ba ne gaba ɗaya. Ya dawo kan dukiyar fulaninta inda shi kan yana da arhan samu ba kamar ƙasanta ba, saboda ƙasanta ta matse shi sosai, ta ƙi barinsa ya shiga ƙasanta yadda yake so. Sai dai kawai ya ci gaba da goga mata sandan girmansa a kan tantsa-tantsan cinyoyinta jajaye masu cika ɓulɓul. Haka ya ci gaba da faman goga mata. Da ya ci gaba da goga mata yadda ya kamata, da ta buɗe wasu cinyoyinta ya shige ta, saboda gaba ɗaya jikinta ya yi mutum murus, amma ta daure dan da ci gaba da gogawa na minti 2 zuwa 3 da ta buɗe masa ƙasan nata ya shiga. Amma kuma kash, aka yi rashin sa'a, kawai sai ya haƙura ya mai da sandan girmansa kan dukiyar fulaninta ya ci gaba da goga mata. Nan kuwa jikinta wani ƙara mutuwa ya yi, amma ina, shi bai fahimci hakan ba saboda hankalin shi ya ɓata. Damuwarsa kawai shine ya shige ta, damuwarsa kawai ya sa mata wutsiyansa a ƙasanta. Damuwarsa kawai in ba wutsiyansa ya ga ya cika mata maranta da wutsiyan shi ba, ba zai ji daɗin abin da yake so ya ji ba. Amma ina, tsabar zalama irin na Faruk ya kasa ma fahimtar me ya kamata ya yi ma yarinyar nan domin ya samu ya shige ta yadda ya kamata. Nan fa gaba ɗaya kowannen su nishi yake yi, ha ha ha, amma ina, gaba ɗaya babu wanda ya dabaran me ya kamata ya yi. Hankalin shi ya ɓata saboda zalaman shi ya yawa. Ita ma kuwa ta nutsu ta fahimci gaba ɗaya baya hayyacinsa, bare ma ya yi abin da ya kamata inda zai samu ya shige ta. Haka dai ci gaba da faman romancing ɗin Mami, yana ta faman yi yadda ya kamata, yana cewa, "'Yan mata, 'yan mata, dan Allah ki bari in shige ki, wallahi ina buƙatan ki, dan Allah ki bari." Ita ko ta ta faman ƙara tutture shi har ranta ita ba ta so ta yi mu'amala da wani ɗa namiji in ba mijinta ba. Amma shi ko Faruk gaba ɗaya ya ƙi barinta ta yi abin da ya kamata. Haka ne ya ci gaba da romancing ɗinta yadda ya kamata. Ya yi iyayensa kafin nan daga bisani ta ɗan fara buɗe ƙasanta, ta fara buɗewa kenan sai suka ji ana kira, "Mami, mami, mami." Hajiya ce mai kiran mami. Aiko a take sauri ya tashi ya ɗaga ta. Ta yi sauri ta fara sa kayanta domin ta ansa kiran mahaifiyarta wato Sa'a, ko in ce Hajiya Sa'a. Nan kuwa Hajiya Sa'a tana ta kiran mami, kira ya ƙi ci ya ƙi cinye, tana cewa, "Gani nan Hajiya, gani nan, gani nan." Allah sarki, duka duka ni ma ɗan Bello a nan zan dakata, mu haɗu a na gaba. Na gode sosai.